فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم، واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون، وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله، فاعبده وتوكل عليه، وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da kama wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yanzu muna cikin Suratul Baqara, mun fara tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 60 daidai. Yau da izinin Allah za mu ci gaba da ta 61, faɗan Allah subhanahu wataala: innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah, wal ladzina hadu, wanda suke bin addini na Yahudanci, wan nasara, da wanda suke bin addinin Nasaranci, was sabiina, da sabi'awa, man amana billahi wal yawmil akhir, dukkan su wanda yi imani da Allah da ranar alkiyama, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, to suna da lada wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala yana faɗa mana alaƙan wannan aya da ayar da muka faɗa baya, kamar da masu tafsiri ke cewa baya Allah ya zano matsayin Bani Isra'ila, ni'imomin da ya musu, kuma suka kangare, suka juya baya, ba su gode ma ni'imar da Allah ya musu ba. To kuma wannan hakan da Allah ya musu, ya musu azaba ta ƙasƙanci da talauci da hushin Allah subhanahu wataala da ya tabbata gare su. Dukkan wannan Allah yana sa ya nuna cewa bai zalunce su ba, su ne suka zalunci kansu.
Allah da adalcin shi yake cewa dukkan su gaba ɗaya, duk koma wani mai wani addini, in dai ya yi imani da Allah kuma ya imani da ranar alkiyama kuma ya aiki na ƙwarai, to ya kwantar da hankalin shi, Allah subhanahu wataala zai ba shi lada. Shine Allah ke cewa innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani su ne mummunai, wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, suka karɓa kiran Allah subhanahu wataala, suka gaskantar da manzanninsu, su ne al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi imani da Annabi suka yi imani da Allah kuma suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Wallazina hadu, da Yahudawa waɗanda suke bisa addinin Yahudanci, su ma da su, wan nasara, da wanda ke bisa addinin Nasara, wasabi'ina, da sabi'awa. Wannan kalmar sabi'in, malamai sun saɓani game da su wane ne as-sabi'in. Wasu suka ce su ne masu bautan mala'ika, wasu suka ce kuma su wani kaso ne daga cikin kasan Yahudawa, wasu kuma suka ce a tsaka-tsakiya suke, su ba Nasara ba ne ba, ba Yahudawa ba ne, tsaka-tsakiya suke. Suna wasu kenan suna addinin Yahudanci, suna addinin Nasara, tsaka-tsakiya suke. Magana da tafi inganci cewa wasu mutane ne waɗanda su ba su da addini, wasu mutane ne su waɗanda ba su da addini, kamar da Ibn Usaimin ya faɗa cewa wasu mutane ne su ba su da addini, haka suke rayuwa kara zube. To Allah subhanahu wataala ke cewa da wanda suka yi iman da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda suka yi ke bin addinin Annabi Musa, da wanda ke bin addinin Annabi Isa, da kuma waɗannan bayan Allah da su ba su da addini, dukkan su gaba ɗaya, man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma ya iman da ranar alkiyama, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, to dukkan su koma wane ne, in dai ka yi imani da Allah da ranar kiyama, ka yi aiki, to falahum ajruhum bi rabbihim, suna da ladas wajen Ubangiji, koma wane ne. Yanzu a doron duniya duk wanda ka gani aka ce wannan kahiri ne, to ce mashi in ka yi imani da Allah, ka musulunta, kai aiki da ƙwarai, zaka shiga aljanna, ko ma wane, ko ma wani addini yake. To kaga wannan sanannen abu ne, ko ma wani addini kake, in dai kai imani da Allah, Allah nan fatir samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai, wanda shine rabbil alamin, shugaban talikai gaba ɗaya, in dai kai imani da shi kuma kai imani da ranar kiyama, kai aiki cewa Allah subhanahu wataala zai tara kai maka hisabi, sannan kuma kai aiki na ƙwarai, amalin salih, aiki ingantacce yadda Allah subhanahu wataala ya umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, to kawai ka kwantar da hankalinka ko kai wane ne. Allah ke cewa falahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu wani tsoro, kada ku tsorata, kada ku tada hankali, wala hum yahzanun, kuma ranar kiyama ba za ka yi nadama ba. Nan duniya ana ce maka ka kwantar da hankalinka, ranar kiyama kuma ana cewa ba za ka yi nadama da wannan imanin da kai ba, da wannan aikin da kai. Wannan ka'ida ce wadda ƙofa buɗe ce, ko ma wane ne. Kaga su Bani Isra'ila kasa yi tunanin cewa Allah ya zalunce su. Allah ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun, su suka zalunci kansu. Kamar Allah na ce musu ku kwanta da hankalinku, ba zalunta ku aka yi ba. Duk wanda ya imani daga cikin ku da koma wane ne cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya imani ya aiki na ƙwarai, to zai samu lada kuma ba zai yi baƙin ciki ba ranar alkiyama. Sai Allah ya ce
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah subhanahu wataala yake cewa wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku. Mun karanta alƙawarin Bani Isra'ila tare da Allah subhanahu wataala. Allah ya ɗauki alƙawari tare da su, su ma sun ɗauki alƙawari. Allah ke cewa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawarin da na yi da ku, ni ma zan cika muku alƙawari. In kun yi kaza, kun yi kaza, ni kuma zan muku kaza. To Allah ke cewa ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari tsakaninku sai kuka saba. Wa rafa'ana fawqakum tura, sai muka ɗaga dutse sama, dutsen Dur, wanda muka ce ku yi imani da Allah ko kuma sako muku wani dutsen. Dutsen Dur shine dutse wanda Annabi Musa ya je munajati tare da Ubangijin shi, shine dutsen Dur wanda sananne ne, kissar shi sananna ce cikin Alƙur'ani. Allah ke cewa lokacin da aka yi alƙawari da Bani Isra'ila sai suka ƙi imani.
Suka ƙi yarda, sai Allah ya umarci mala'ika ya ɗaga wannan dutsen, ya ɗaga shi sama ƙalƙashin su, ku yi imani ko mu sako muku da shi. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Araf: wa iz nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa dhannu annahum waqi'un bihim. Ka tuna lokacin da muka ɗaga musu dutse muka ce za mu sako musu, saboda suka duba suka ga dutse saman su, wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tsorata suna tunanin sako musu shi za a yi. Allah ya ce to khuzu ma atinakum bi quwwatin, ku kama abin da muka aiko muku na annabta, ku kama abin da muka yi na alƙawali, ku riƙe shi da ƙarhi, bi quwwa, da ƙarhi. Ka riƙe shi shine ka yi ma Allah subhanahu wataala biyayya kamar da umarce ka. Khuzu ma atinakum bi quwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ku riƙa tuna abin da ke cikin wannan attaura da muka aiko muku da abin da muka aiko ma annabinku, la'allakum tattaqun, ko da kun ji tsoron Allah. Bani Isra'ila da Allah subhanahu wata'ala kaga duk ni'imomin da ya ta musu can baya, suka ƙi imani, suka ƙi imani. Ƙarshe Allah ya umarci mala'ika ya ɗaga dutse a ba su tsoro, za a sako musu shi ko su yi imani. Amma duk da wannan ba su yi imani ba. Allah ke cewa summa tawallaitum min ba'd
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah subhanahu wataala ke cewa summa tawallaitum min ba'da zalika, sai kuka juya baya bayan haka an muku wannan tsoratarwa, duk wannan bai sa kuka tsorata ba, kuka yi imani, sai kuka juya baya. Summa tawallaitum min ba'da zalika falaula fadlullahi alaikum, in ba dan falala Allah ba wadda take wannan Allah na son ku da falalar shi, wa rahmatuhu, da rahamar shi, lakuntum min al-khasirin, da kun kasance cikin kaskantattu asararru. Amma Allah subhanahu wataala ya ƙyale su, in ba dan falala Allah ba da Allah ya sa su cikin asararru. Sai Allah ya ce:
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa laqad alimtum, kuna tine da abin da ya faru, allazina atadaw fi sabti, game da mutanen da suka yi ta'addanci a ranar Asabar, game da hukuncin ranar Asabar. Ya ku bani Isra'ila, kuna tune da mutanen da suka yi ta'addanci a cikinku, minkum, daga cikinku, lokacin da suka yi ta'addanci ranar Asabar. Faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka azabtar da su muka ce ku koma burwai. Allah ya sa suka koma burwai, khasi'in, kaskantattu. Al'umma bani Isra'ila, daga cikinsu an samu wata al'umma cikin bani Isra'ila, Allah subhanahu wata'ala ya ce musu su bar su cikin kwanakai guda bakwai da ke akwai, su keɓe rana Asabar ita kadai, su tsaya gida su riƙa bauta ma Allah, kada su ta yi aiki, kada su ta yi kasuwanci, kada su ta yi ko'ina, su zauna gida su bauta ma Allah. Wannan umarni ne aka ma bani Isra'ila, al'umma bani Isra'ila. Mun fahimta? To wannan rana su suka zaɓi ranar ibada. Mu kamar yadda mun yanzu mun zaɓi ranar Juma'a ranar ibadan mu, haka ne? To su sai suka zaɓi ranar Asabar ranar da za su yi ibada. To sai Allah ce to ranar Asabar ɗin nan ku zauna, kada ku saki ku tai ko ina, ku zauna a gida kuna ibada, kada ku tai neman abinci, kada ku tai kasuwanci, kada ku tai aiki, kada ku tai gona, ku tsaya gida ranar Asabar. Su yawancin aikin da suke yi wancan lokacin na neman abincinsu shine kamun kifi. Mun fahimta? Kamun kifi ne suke. To ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata har zuwa ƙarshen sati, rannan an ba su oken su ta aikinsu, su ta neman abincinsu. Amma ran Asabar kaɗai sai aka ce su tsaya gida su yi ibada. To wannan ranar Asabar ɗin sai zanto ranar da ba su zuwa aiki, to kifin ya hita ruwa, kifin ya hita ya ta walala, tun ran nan ba a kama shi, an hana su su hito, sai ta yawon shi. Su kuma kwanakan da aka ce musu su hita su yi aiki, ran nan kuma kifin ba ya hitawa. Mun fahimta? To sai suka ga ga rana guda wadda an haramta musu, kuma ga ganima ga hili. Sai shi ɗan ya sa musu Cikin zuciyarsu, yanzu ya za su zo ran Asabar ɗin nan su haɗa tarkonsu na kamun kifi, sannan sai su koma gida su yi ibadarsu. Wasu malama masu tafsiri suka ce in suka zo rami suke ga ramin da ke da kifin, sai su yi ɗan ƙaramin rami gefe, sai ruwan su riƙa taya, sai su zo ran Asabar ɗin su kora kifin zai shige cikin ramin nan ƙarami, sai su daɗe, sai su ɗaya gida su yi ta ibada. Yanzu gobe ran Lahadi sai su zo, dama sai kifi ya shiga cikin ramin nan ta yadda ba a iya ta, sai su zo kawai kama za su yi su ta gida. Wasu malaman suka ce a'a, abin tarko ne suke sanya, fatsa ne suke sanyawa da sange su kawa, sai su tahe su. Kaga na ai wayo ne suka yi ma Allah subhanahu, suke gani su sai a ganin cewa sun ma Allah wayo, ta an hana su su zo Asabar, kuma ranar Asabar ya hita ruwa, sai suke ganin cewa bari su zo su haɗa abun kamun su ran Asabar, sai su tahe su. Gobe Lahadi sai su zo su iske ga yanan ya taru sosai. To wannan abun kaɗai da suka yi, Allah subhanahu wataala musu uquba. An zaɓa muku wannan rana ku yi ibada, to ku tsaya ku yi ibada, ba halitta ku hita ba. To sai ya zanto Bani Isra'ila sun kasu kashi uku a wannan lokacin. Kangararrun cikinsu sai suka tafi suka yi wannan kamun kihi, suka riƙa wannan dabara. Malaman cikinsu sai suka zo suna musu wa'azi cewa ko wannan rana, rana da Allah ya hana ci, haramun ne, duk abin da ku kama haramun ne ku ci shi, haramun ne ku ci, kuma haramun ne ku yi aiki a wannan ranar. Sai aka samu kuma wasu 'yan baruwanmu, su ba su yi ba, kuma ba su yi wa'azi ba, aka suka hana. Kenan sun kasu kashi uku. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa allazina i'tadaw minkum, daga cikin ku wanda suka yi ta'addanci, suka saba. Kenan wasu daga cikin malaman su sai suka riƙa musu wa'azi suna hana su. Wasu kuma daga kangararru waɗanda suka ga su shaidan ya zurhi ya yi nisa gare su, sai ya umarce su, ya sa su suna yi. Kamar yadda nan wurin za mu ganin cewa aya guda biyu ce Allah subhanahu wataala ta tattara kissai. Amma muka duba cikin Suratul Araf, Allah ke cewa was'alhum an qaryati allati kanat hadiratul bahr iz ya'duna fi sabt. Ka tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi ma wasu bayan Allah ba lokacin da ya hana su su je su kama kifi. Istatihim hitanu min sabtun shur'a, ranar da aka hana su, ranar Asabar, ranar da aka shar'anta musu shur'an, aka shar'anta musu su yi ne, su yi ibada. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba su zauwa, kifin baya zauwa. Mun gane? To Allah subhanahu wataala sai yake ba da kissa cewa lokacin da suka yi wannan ta'addancin, malamai daga cikin su, Allah ke cewa wa qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman, wasu daga cikin suke cewa za ku za kuna yi ma wasu wa'azi waɗanda sun kangare, Allah su ya hana su, barantana ku ku zo ku hana su, ya za su yi su saurare ku? Mun gane? To Allah subhanahu wataala sai ya yi ma mutanen uquba waɗanda suka yi kamun kifin, sai Allah ya umarni su koma burwai. Mun san buri, duka suka koma burwai. Waɗanda malamai ne suka musu wa'azi, sai Allah ya ƙyale su. Waɗanda kuma su ‘yan baruwanmu ne, Allah bai ma ambace su, su wancan ba masu cikin lissahi. Mun fahimta? Kenan wanda shi yana kallo ana yi amma yana wa'azi, shi bai yi ba amma wa'azi yake yana hanawa, to wannan Allah subhanahu wataala ya ɗaga mai ƙafa ya yafi mishi. Da Allah ya so, da duka al'umma zai maida su burwai gaba ɗaya. Mutane ne masu hankali, masu tunani, sai aka maida su burwai gaba ɗaya. Sai aka ware waɗanda su masu wa'azi ne, sai kuma waɗanda su ba su ci ba su sha ba, ruwan su, su ƴan ba ruwanmu ne, suka koma gefe. Su wannan ba a masa cikin lissafi. Mun fahimta? To wannan tsarin wata al'ummar da ta wuce ne su. Idan mutum ya ga ana saɓo, idan ya yi wa'azi, to ya tsira. Mun fahimta? Azaba ba za ta shaho shi ba in za a azabtarwa. Kamar yadda muka sani, al'ummomin da suka wuce, idan Allah ya tashi azabtar da su, gaba ɗaya ake hallakar da su, kamar yadda aka hallakar da al'umma Annabi Nuhu, kamar yadda aka hallakar da al'umma Samudawa, al'umma Annabi Hud, kamar yadda aka hallakar da Adawa, al'umma Annabi Hud, da al'umma Annabi Saleh, dukkan su waɗannan hallakar da su aka yi gaba ɗaya, da al'umma Annabi Lutu, gaba ɗaya al'umma ake hallakarwa, kun ba wanda zai zauwa ya ƙara zama wurin. Kamar in aka dargazar da gari, to wannan wurin al'umma za su tsayawa nan su lalace, su dargashe nan wurin, ba wani wanda za ya ƙara zauwa ya yi gida wannan wurin. Mun fahimta? Saboda me?
Duk wanda ya zanto tarihi nan wata al'umma ce ta yi rayuwa wadda Allah ya halakar da ita. To su al'umma Bani Isra'ila, wasu daga cikinsu da suka yi wannan ta'addancin sai aka halakar da, aka maida su burwai, wasu wanda suka yi wa'azi sai aka ƙyale su. To saɓanin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu duk wanda ya ga ana aikin saɓo, Allah ya ba shi ikon ya yi magana, bai yi magana ba, ya yi laifi wurin Allah. Su Bani Isra'ila kaga ga wa'annan an hana su su aikata aiki, suka aikata. Malamai daga cikin suka zo suna musu wa'azi, ba su ji ba, suka je suka yi tayi. Allah ya saukar da azaba gare su su kaɗai da suka aikata. Mun gane? To wa'annan da suka yi wa'azin Allah bai musu komi ba. To mu yanzu al'umman mu yanzu duk wanda ya ga ana aikata aiki na asha, ya san Allah ya bashi ikon ya hana, bai hana ba, yana da laifi wurin Allah subhanahu wataala. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin da baya da kyau ana aikata, to ya hana shi da hannun shi. Da hannu ake son ka je ka hana. Fa in lam tastati fa bi lisani. Idan ba ka iyawa da hannu, sai ka faɗa da halshi, kai wa'azi. Abin da ake yi farko, mai ƙarfin imani shine wanda zai zo ya hana da hannun shi. Ana abu kaza na haramun, to ka zo ka sa hannunka ka hana. Annabi ke cewa in ba ka iya hanawa da hannu, to ka hana da bakinka, ka yi magana a bari, ka yi wa'azi, ka yi nasiha, ka jawo hankalin mutane su bari. Fa in lam tastati, in ba ka iya yi da bakinka, fa bi qalbi, to ka kyamaci abun da zuciyarka. Annabi ke cewa bayan wannan babu wani mataki. Ashe wanda bai kyamaci abu ga zuciyar shi ba, bai da imani. Duk wani abun da ake aikata na sabo, in ba ka iya hanawa da hannu, to ka hana shi da bakinka, ka yi magana a bari. In ba ka iya da baki, to ka kyamaci abin ga zuciyarka, ka ji ba daɗi. Idan baka ƙi shi ga zuciyarka ba, baka da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan wannan babu wani matsayi. Abin da ake aikata na sabo, dole ka kyamace shi, ka ji baka jin daɗi. Ana aikata sabo kana kallo, to in kana iya hanawa, ka je ka hana abin da hannu. In ba ka iya, to ka yi me? Ka yi magana a bari. In ba ka iya, to ka kyamaci abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zalika adhaful iman. Wannan wanda ya kyamata ga zuciya shine yafi kowa raunin imani. Ma'ana yanzu in na ga abu wanda ba ni iya magana kuma ba ni iya hana, sai na kyamace shi ga zuciya, to wannan kaɗan ɗin na ƙarƙashin imani kenan, kaɗan daga cikin tsawon imani. Martaba ta ƙarshe ita ce ka kyamaci abu. Allah ka ba mu iko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan shine ƙarshe. Kuma al'ummar mu haka, sabanin Bani Isra'ila, su in suka yi haka Allah subhanahu wataala ba zai musu wani, amma mu in muka gani ba mu yi magana ba, Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da za ta zauwa, ba za ta tsayawa ga wanda ya zalunci ba shi kadai, zauwa za ta yi ta ruguza ku gaba ɗayan ku. Idan aka ce al'umma ga sunan suna aikata sako, wasu daga cikin su suke aikata sako, wasu ba ruwansu, ba su ce komi ba, suna kallo, to waccan azaba da wancan ke jawa sai ta shahe ku kuma. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali, misalin wanda suke yin sabo da misalin wanda ba su yin sabo, amma da ana wuri ɗaya, kwatankwacin mutane ne ke yin balaguro bisa jirgin ruwa, wasu suna gidan sama, wasu suna gidan tsakiya daga ƙasa. ‘Yan ƙasa sai in suka buƙaci ruwa, ruwa sama yake, sai su hau matattakala su je wajen ‘yan sama su ce ku taimaka mana da ruwa mu sha, ko mu yi arwalla, ko mu yi kaza. In aka ba su sai su dawo ƙasa su yi abin da za su. To haka su je su roƙo su dawo, sai su shawara su ce yanzu da mu riƙa takura muku, muna sha muku kai, muna zuwa muna dawowa, me zai sa a huda jirgin nan daga sama, muna wurin mu, su riƙa zubo mana kamar famfo? Ko kuna can zaman ku, mu muna nan zaman mu. Duk lokacin da muka buƙaci ruwa, ga ruwa nan suna zubowa. Idan ruwa na zuba ga jirgin nan, ga jirgin nan suna ta zuba, ƙarshe me zai faruwa? Nauyi zaye, in yayi nauyi kuma ya nice. To Annabi ke cewa kwatankwacin yanzu wannan bayan Allah na sama, in suka yarda suka aka huda jirgin nan, su duka za su hallaka, saboda jirgin gaba ɗaya da na saman da na ƙasa gaba ɗaya za a yi nauyi su nice su duka. To Annabi ke cewa kwatankwacin inda ke da akwai malamai a wuri, Wanda ke iya magana su ga ana sabo ba su yi magana ba. Idan ka ga ana sabo ba ka yi magana ba, to kwatankwacin wancan bawan Allah ne. In ya wancan bawan Allah in suka yarda aka huda jirgin nan, to ruwan na zuba ƙasa, zuwa suna zuba ƙasa, ƙarshe nauyi za su nice gaba ɗayan su, da malaman da jahilan da masu zaluncin da kowa da kowa za su hallaka. To haka in ka ga ana sabo ba ka yi magana ba, ka sani cewa kana da kaso cikin wannan saɓon in dai ba ka yi magana ba. In ba ka iya magana, ka kyamaci abin da zuciyarka, ka ji ba ka jin daɗin wannan abin, inda da hali a bar shi, inda da hali in tashi in bar wurin, ba ka jin shi, ba ka jin daɗin cikin zuciya. To wannan wa zalika adaful iman, wannan shine mai sauƙi daga cikin na ƙarshe kenan daga cikin martaba ta imani. Allah ka ba mu ikon yi. Allah subhanahu wataala ke cewa faj'alnaha, bancin mun sa su sun zama burwai, sai muka sa su nakalan lima baina yadaiha, sai muka sa wannan azaban uquba ce ga waɗanda ke tare da su. Waja'alna nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha, waɗanda suka wuce bayan su su wa'aztu, wanda za su zauwa nan gaba su wa'aztu, da wanda ake raye tare da su ya zanto wa'azi gare su. Waɗanda aka hana su kama kihi an musu azaba sun koma burwai. Duk wanda ya kalli wannan, menene yasa koma biri? Al'ummar da ta wuce sun riga sun wuce, amma wanda ake raye da su, duk wanda ya gani ya zanto wa'azi gare shi, wanda ya zo nan gaba kuma ya kalli wannan ce dan ya saba mu Allah ne ya zama haka. To kawo ko mu yanzu nan, in ba dan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce wadda Allah ya mata, Annabi ya mata addu'a ba, ya roƙi Allah, Allah ka kare mu, kada ka azabtar da mu har sai mun je wajen ka ya Allah. To da yanzu Allah na azabtar da wani gaba da gaba, kaga Allah ya ce kaka yi kaza, kaka yi shirka, duk wanda ya shirka ya koma kare, ya koma kare, ba biri ba, kare. Saboda mu yanzu kaskantacciyar dabba da muke rayuwa da ita ce kare. Babu dabba da ta kai kare kaskanci a cikin rayuwar mu ta yanzu. To yanzu duk wanda ya koma kare dan ya saba ma Allah, dan ya shirka, gobe wani ba za ya ba, ko ba haka ba ne ba? To amma mu gode ma martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya roƙan mana Allah, Allah kada ya azabtar da mu har sai mun haɗu da Allah. Inda Allah na yin ushi kamar yadda ya ma al'ummar da ta wuce, yana musu azaba, yana mana azaba kamar yadda ya ma wa'ancan, to da duk wani sabo an bari. A ce wancan abin da ya sa ya koma kaza dan ya aikata kaza ne, kaga ba mu ƙara ya aikata kaza. Kuma daga nan imani ka ƙara imani da Allah, ka ce lalle Allah mai iko na akan komi, ga ya mai da mutum ya koma kare. To kaga wannan dole kai imani da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce:
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah subhanahu wataala yake cewa wa iz qala Musa, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce mali qaumihi, game da al'ummar shi, inna Allah, lalle Allah, ya amurkum an tazbahu baqara, Allah yana umartinku ku yanka sanuwa. Zamanin Bani Isra'ila an samu wani bawan Allah ya je ya kashe ɗan uwan shi don ya ci gadon shi. Ɗan uwan shi yana da dukiya, sai ya je kashe shi don ya ci gado. To kuma in ya bar gawa a gidan da ya kashe shi, to kowa zai sanin cewa shi ya kashe shi. Kuma ƙa'ida ta shari'a, duk wanda ya kashe wani dan ya ci gadon shi, to ana haramta mai wannan gadon. Man ista'ajala bi shay'in uqiba bi hirmanihi, duk wanda ya sauri kan abin da haramun ne ka yi shi, ko kuma haƙƙinka ne ana iya baka shi, sai kai sauri kafin ya zo, to ana maka hukunci da haramta mashi. In ka kashe babanka dan ya mutu a baka gado, to kai da an tashi rabon gadon baban nan naka baka ciki, haramun ne a baka gado. In ka kashe dan uwanka dan a baka gado, to in aka tashi raba gadon dan uwan naka haramun ne a baka, baka ciki. Abinda haƙƙinka ne an iya baka, sai kai sauri kafin ya zo. To in kai saurin nan, to yanzu a ce an haramta ma shi, ba ka cikin wanda za su. To shi wannan bawan Allah sai ya kashe dan uwan shi. Da ya kashe dan uwan shi kuma sai ya ɗauki gawa sai ya kai ta ƙofa gidan wani bawan Allah, sai ya yada. Shi wannan bawan Allah ya fito sai ya ga gawa ƙofa gidan shi, shi da ya san bai komi ba. Al'umma wannan wanda aka kashe dangin shi sai suka taru, suka zo suka samu wannan bawan Allah, suka kawo mai farmaki. Su ma za su rama abin da aka yi ma dan uwansu. Shi kun bai san yayi ba, an dai kawo gawa ƙofa gidan shi.
Za su faɗa, shi ma wancan al'umma shi dole su hito su kare ɗan uwansu bai aikata ba. Za a yi faɗa, sai suka ce ku kwanta da hankalinku, kamata ya mu je mu tambayi annabin Allah, tunda akwai annabi cikin mu. Annabi Musa yana tare da su cikin al'umma Bani Isra'ila. Maimakin mu haɗu mu ta faɗa, to mu je mu nemi annabin Allah ya kaya mana ya ne zami. Sai suka tashi suka je wajen Annabi Musa, suka tambayi Annabi Musa. Annabi Musa ko da suka mai ta wannan tambaye, to shi bai san me za ya ce musu. Kai tsaye Allah ya wahayi, ya ce ka ce musu su nemi saniya cikin dabbobinsu da suke kiwo. In suka yanka wannan sanuwa, su samu kaɗan daga cikin naman wannan sanuwar, su bugi wannan gawai. In suka bugi wannan gawar da wannan naman, to zai tashi ya musu bayanin cewa ga wanda ya kashe shi. Mun fahimta? To shine Allah ke cewa wa iz qala Musa liqaumi, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce ma al'umma shi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce ma al'umma shi, ya ba su amsa cewa ku je ku yanka sanuwa. Qalu, sai suka ce atattakhizuna huzwan, sai suka ce kana mana izgili ne, mun zo mu tambaye ka fatawa ka ba mu ansa, kuma ka ce mu je mu yanka sanuwa, mimi da ita, ka ba mu ansar da muka tambaye ka. Mun fahimta? Qala inna Allaha amurkum an tadhbahu baqara. Qala atattakhizuna huzwa? Qala a'udhu billah. Sai ce Allah ya tsare ni da wannan. A'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ya ce Allah ya tsare ni in aikata irin wannan wasa, ai wannan wasa abu ne irin na jahilai, jahilci ne. Kun tambaye ni matsayina na malami, babu wasa cikin wani abu da ya shafi shari'a. Abin da kuka gana gaya muku haka ne. Mai fatawa za a mai tambaya, ansar da ka ba mutum sai ga wannan akwai wani izgili cikin wannan ansai. Kai ko tana yiwuwa ka aza mai misali, kamar mutum ya tambaye ka, idan na yi arwalla, na yi shafa ga kai, sai na zo na je wurin mai aski ya mana aski, in aka tada sallah sai na sake arwalla ko kuma zuwa zane in kabbara sallah? In aka tambaye ka kai mai fatawa, haka aka ma wannan tambaya, za ka ba da ansa? Mun fahimta? Wani malaminmu aka mai irin wannan tambaya. Mutum ne yana cikin masallaci, sai aka yi sallah aka haɗa jam'i lokacin ruwa. Da aka haɗa sallah sai ya tsauna cikin masallaci yana karatun Ƙur'ani, sai lokacin isha'i yayi. Shi aka tambaye shi, shin yaya za kai, sake sallah za ku yi da wanda ke cikin masallaci ko me za ni cewa, kana cikin masallaci lokacin sallah yayi, sake sallah za kai ko ya za kai, waccan sallah ta isa? Sai ba shi wannan misali, ya ce idan na arwalla sai na je wajen mai aski ya mana aski, zan sake arwalla ne ko sallah kawai zani? Kaga sai ya nuna wace irin tambaya ce wannan, wace irin amsa ce wannan? Na ma tambaya ga sallah kuma kai kamar misali da aski. To kaga irin wannan al'umma Annabi Musa sun tambaya Annabi Musa ya ba su wata amsa. Shi ma wannan ba wala an mai tambaya, ai misali ne ya azame da amma aski me alaka in ka shafa gashi, gashi ka shafa ko kai ka shafa? Kai ka shafa, ba ruwan gashi. In an aske ma gashi kawai ka je kai sallaka, ya halatta kai sallaka. Mun fahimta? To irin wannan ne mai fatawa lokacin da zai ba da fatawa sai ga kawai izgili ne muka in ya baka ansa. Shi ko misali ne za ya ma a hankali dan ka fahimta. Da ya ma'aza mai misali a hankali a hankalce, da na ji aka mana aski sai na zo zan sake arwalla ne in ƙara shafa kai ko wannan arwalla ta farko ta isa? Saboda shafa kai ake shafa ko gashi? Mun fahimta? To irin wannan sai suka ce a tattakhizuna huzwan, shin kana mana izgili ne, kana mana wasa ne? Qala a'udhu billahi an akuna min jahilin. Yace Allah ya tsare ni da in riƙa wasa da abin da ya shafi addini, amma addini ba a wasa da shi. In ka mana ansa, in muna wasa da kai, to in aka zo wajen addini, to yanzu a aje wasa a yi magana ta me? Ta gaskiya da gaskiya, geme da geme. Yanzu wancan wasa ba wurin shi ba ne, addini ba wurin wasa ba ne. Sai Annabi Musa ce a'udhu billahi, Allah ka tsare mu da yin wasa cikin addini. Sai Allah ya ce ni
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Yanzu da suka ga cewa ba wasa ba ne ba, to sun yarda su yanka sanuwa. To amma sai suke tambaya wace kalar sanuwa za su yankawa. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Ka kira mana Ubangijinka ya gaya mana wace irin sanuwa ce. Mu duba duk inda muka ga Bani Isra'ila suna tambaya, in Annabi Musa musu magana, ansa da suke mai domai In ta gama in game da Ubangiji ne kawai cewa suke ubangijin shi kadai. Qalu du'u lana rabbaka, ka gaya, ka tambaye Ubangijinka, yubayyin lana, ya gaya mana, ma hiya, wace irin sanuwa ce. Tambayar ta farko kenan. Qala, sai ya ce, innahu yaqul, lalle Allah yana cewa, innaha baqaratun, wata irin sanuwa ce, la faridun, ba tsohuwa ba, wala bikrin, ba matashiya ba, ba budurwa ba, awanun baina zalik, tsaka tsakiya tsakanin tsohonta da yarintarta. Kenan ba tsohuwa muke so ba, kun ba yarinya ba sharaf, tsaka tsakiya muke so. Faf'alu ma tu'marun, ku je ku aikata abin da aka umarce ku. Sai Allah ya ce
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Sai Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa sun ƙara tambaya Annabi Musa, yanzu sun ji shekaru, sun ga cewa ba tsohuwa ba, ba matashiya ba, tsaka tsakiya. To sai suka tambaya, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Sai suka tambaya, to wace kala? Yanzu suna tambaya wace kala, a gaya musu wata kular za su yankawa. Qala innahu yaqul, Annabi Musa ya ce lalle Allah subhanahu wataala yana cewa innaha baqaratun safra'u, lalle wata sanuwa ce masara masara, faqi'un launuha, wadda kalarta fatsa fatsa, ita ba masara shar ba, sannan kuma ba fara ba, tsaka tsakiya, mai fatsa fatsa, wadda duk inda ta bi tasurrun nazirin, duk inda ta bi zaka gani ana kallanta dan tsananin kyanta. Mun fahimta kenan. Yanzu sun tambayi shekaru, suna tambaya to wace kala. Sai aka gaya musu to tsadadda wadda sai sun wahala su nemo ta, masara masara, fatsa fatsa, wadda duk in mai kallo zai kallo sai ta burge shi. Sai Allah ya ce
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فاذبحوها وما كادوا يفعلون.
Allah subhanahu wataala ke cewa qalu du'u lana rabbaka, suka ƙara maimaita, ka kira mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya ƙara gaya mana wacce sanuwa ce. Innal baqara tashabaha alaina, mu sanuwa shanin nan sun cakuɗe mana, mu bamu gane ba, har yanzu tunaninmu bai kai ga irin wadda ake so ba. Sun tambayi shekaru, sun tambayi kular kala, yanzu kuma sun dawo suna cewa su wai shanun nan cakuɗe suke, shanu kala kala ne, yanzu a bayyana mana wace kala. Allah subhanahu wataala yana bin su ɗaya bayan ɗaya, yana ƙara tsananta musu. Duk lokacin da suke ƙara yawan tambaya, Allah na ƙara tsananta musu, yana ƙara zira su cikin rami. Suke cewa shanun nan cakuɗe suke, wa inna insha Allahu lamutadun, suke cewa mu dinnan da izinin Allah za mu shiryu mu yi abin da aka ce mu, amma mu dai a ƙara bayyana mana wace kala ce. Ƙara sai ce innahu yaqul, lalle Allah subhanahu wataala yana ce innaha baqaratun, wata irin sanuwa ce, la zalulun tusirul arda, ba sanuwa wadda ake noma da ita ba. Kenan ku duba cikin shanun naku, na farko dai an ce ba tsohuwa ba, ba karama ba, tsaka tsakiya. Sannan an ce masara masara, fatsa fatsa. Sannan kuma aka ƙara tsananta musu, ba irin wadda kuka bata wahala ba kun ta noma da ita. Mun gane, la zalulun tusirul arda wala tasqil harsa, kun ba irin wadda kuke ban ruwa da ita ba, ba wadda kuke noma da ita ba, kun ba irin wadda take jawo muku ruwa kuna ban ruwa ba. Musallamatun, tsabtatatta, lahiyayya, la shiyata fiha, wadda ba komi, babu ko kirji ne ga jikinta. So ake a ganta salin alin, musallama, wadda jikinta lahiya lau, babu kanta ta shan wahalar noma, babu wahala ta jawo ruwa, babu ba, so ake a ga musallama, kalan musallama wadda babu komai gare ta. Na farko kaga dole ta zanto ta tsaka tsakiya, ba yarinya ba, ba tsohuwa ba, ba wadda kuke aiki da ita ba, ba wadda ke da wata kala ba. Dole ku nemo irin kalar da aka baku. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai suka ce to yanzu ka zo da gaskiya, yanzu muka yarda da kai.
Kaga yanzu annabi duk abin da ke zano musu ba su ma yarda ba, yanzu ne suka yarda, ji'ita bil haqq, yanzu ka zo da gaskiya. Fa dhabahuha, sai suka yanka ta, wa ma kanu yaf'alun, ba su so suka yaka ba. Kamar yadda kissa ta ba da bayani cewa Allah subhanahu wata'ala ya matsa ya ce musu su yanka sanuwa, inda sun kama sanuwa ko ma wace iri, ko da tsoho da ta gaji wadda suke son siyada, ko da ita suka kama suka yanka, tunda ƙofa buɗe ce, sanuwa kawai aka ce, to kawai ta isa. Kalmar sanuwa aka ce, ko ma wace iri ku je ku kama ku yanka. Sai suka tsananta, sai Allah ya tsananta musu. Suka cika yawan tambaya, sai Allah ya tsananta musu tambayar da suka ja ma kansu. Suka yi ta bincike ba su samu wannan sanuwa ba. Suka yi ta rayuwa suna ta neman wannan sanuwa ba su samu ba. Sai da ƙyar suka same ta wajen wani bawan Allah. Shi kun bawan Allah shi ma sai ya ƙara tsananta musu, ya ce masu ga sanuwa irin wadda Allah ya siffanta muku, to amma da sharaɗi, ga ta ku je ku yanka, kuɗin da za ku ba da cinikin da za mi ba yanzu za mi ba, in kuka gama kuka heɗe, to ku bar fatai kamar salka, ku cika fatar da kuɗi daidai kuɗin da suka cika fatai, daidai kuɗin da za ku bani kuɗin sanuwa. Aga sun tsananta, Allah ya tsananta musu. Kaga ƙarshe shi ma wanda ka rabu da wanda ka zo kana son abin shi, shi ma sai tsananta ma, saboda an ce musu sai irin wannan, kuma an ta bincike sun ta wahala suna ta nema ba su samu ba, sai da aka kawo gare shi, shi kuma dole ya buga sanda shi yadda yake so. Ba ciniki za a yi ba, caye ku yanka ku je ku heɗe, ku je ku cika sanuwar da kuɗi, fatai, abin da fata ta ɗauka shine kuɗin sanuwa. Sun ja mu kansu lalle. A wancan lokaci ai ba takardu ba ne, can zinare ne. To zinarin da ya cika fata kaga ba ƙarami ba ne, ba kaɗan ba ne ba, ƙanƙarin zinare ne. Mun fahimta? Kaga shaddadu fa shaddada Allahu alaihim, suka tsananta sai Allah ya tsananta musu. Inda sun bi magana Allah ta farko cewa ku yanka sanuwa, kowace sanuwa suka yanka ya isa, kuma Allah zai karɓi tubansu, amma suka tsananta. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Ya kuma bayan Allah wanda kuka yi imani, kada ku yawaita yawan tambaya. In kuka yawan tambaya har sai kun kai kun tambayo abin da za ku ja ma kanku. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma ahlaka allazina min qablikum kasrata masailihim. Wa'anda suka wuce bayan ku, abin da ya halakar da su yawan tambayoyi. Kaga bani Isra'ila yawan tambayoyi halakar da su. Annabi ke gaya ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kiyaye da yawan tambayoyi. Al'umma da ta wuce bayan ku, yawan tambayoyi, kasaratu masailihim ala anbiya'ihim, yawan tambayoyi ga annabawansu, shi yasa Allah ya halakar da su. To mu ma yanzu na yawan tambayar ka ita ke sa ka tsananta, ka je ka jefa kanka cikin tsananin da baka iyawa. Za ka tambaye ka kai arwalla, sai ka yi tambaya wani irin ruwa za ni arwalla da su? An ce kawai kai arwalla, ƙofa buɗe ce. Ko kuma kana tahiya sai ruwa suka zuban muka ga jiki, wani gida kana wuce sai aka watso ruwa, kana da moto sai ka taka sai suka waltsan maka ga kaya. Yanzu sai ka je ka tambayi malam, wai wannan ruwan na menene? Ko kuma in tambayi gidan, ruwan me kuka watso? Kaka tambaya. Umar bin Khattab yake cewa kaka ja ma kanka, ruwa suka zuban ma duk ruwa masu tsarki ne, in dai ba ka ji wari ba, kawai ka ɗauke su masu tsarki. In ka cika tambaya to sai a ce ruwan najasa ne, kaga dole ka hidda wannan kayan, ko ba haka ba ne ba? Amma sai kai shiru, ruwa sun zuban maka, ruwa masu tsarki ne, suna ibada. Kakka sa ma kanka kokwantan anya wannan kayan suna sallah. In ka sa ma kanka ka je kai tambaya sai a ce to ba su sallah, kaga dole ka je ka hidda su. Mun fahimta? Yawan tambaya sai ya sa ka je wa kanka cikin tsananin da baka iyawa. Kaga wannan bayan Allah suka yawata tambaya, suka yawata tambaya, aka kai su ga bango. Allah subhanahu wataala ke cewa fazabahuha, sai suka yanka, wa ma kadu fa'alun, ba dan suna so ba, ba yadda za su yi ne, dole ne. Mun fahimta? Sai Allah ya ce
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah subhanahu wataala ke cewa kun kashe mutum, kun kashe rai, faddaratun fiya, kuna jayayya waye ya kashe, waye ya kashe, wancan yana cewa ba shi ba ne, wancan yana cewa ba shi ba ne. Faddaratun fiya, kuna jayayya, wallahu mukhrijum ma kuntum ta'malun. Allah zai tona asirin wanda ya aikata wannan. Allah yana iyawa. Ma kuntum taktumun, abin da kuke koyewa.
Allah zai tona asirin abin da kuke ɓoyewa. Alkatmu shine a ɓoye abin da ba a son kowa ya sani. Kun kashe dabba, kun kashe rai, amma kuna ɓoyewa, ba ku son a san wane ne ya kashe. To Allah ya tona asiri. Mun fahimta? Ko da suka bigi, ko da suka ɗebi kaɗan daga cikin naman wannan sanuwa suka bige wannan bawan Allah, sai ya tashi.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wataala ke cewa fa qul nadribuhu, sai muka ce ku bigi wannan bawan Allah da ke kwance, wannan gawai, idribuhu, ku bige shi, bi ba'dha, da wani abu daga cikin wannan naman wannan dabbai, ko huciya ko fata ko naman, duk abin da kuka bige shi za ya tashi. Kazalika yuhillahu al-mauta, bawan Allah ne sai ya tashi, yayi bayani ga wanda ya kashe shi, kuma ya koma ya mutu. Allah ke cewa kazalika yuhillahu al-mauta, da haka ne muke raya matacce. Allah subhanahu wataala yana da kudiran mutumin da ya mutu daga nan a tada shi, yayi bayani kuma yayi magana. In Allah ya ga dama kuma ya maida shi ya kwanta ya mutu, in Allah ya ga dama ya bar shi ya yi rayuwa. Ganin daman Allah ne ya yi haka, kuma ikon Allah ne ya aikata hakan, ba wanda ya isa ya ce mai me yasa yayi. A cikin Suratul Baqara Allah ya zano ayoyi guda biyar, dukkansu suna nuna ƙudurar Allah, yana iya kashe mutum ya raya. Nan ga aya ta farko, Allah yana iya kashe mutum kuma ya raya shi, tashi ya magana. Aya ta gaba Allah subhanahu wataala ke ta alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut fa qala lahum Allah mutu summa ahyahum. Wasu al'umma aka samu wanda su suna tsoron mutuwa, ba su son su mutu, sai Allah subhanahu wataala ya umarni gaba ɗaya su haɗu su mutu. Kuma Allah ya ƙara ce kuma ku tashi, kuma suka tashi kuma suna magana. Allah ya nuna musu cewa Allah yana iya kashe su kuma yana iya raya su, su ba su son mutuwa. Allah yana iya kashe su kuma yana iya raya. Duk abin da Allah ya ga dama da su yana iyawa. Hadisi ya tabbata, hadisin wani bawan Allah, wani bawan Allah wanda ake ba da kissar shi, hadis kissar shi tana nan cikin hadisai, malamai na karantawa. Wani bawan Allah ya kasance yana aikata aikin sako dai rayuwar shi gaba ɗaya, bai taɓa aiki na alkhairi ba, bai taɓa aiki na alkhairi ba. Wannan abun sai ya dame shi, da tsohon shi ya zo sai ya damu, ya yi shekaru da dama bai taɓa aiki na alkhairi ba, kuma ya san cewa idan ya haɗu da Allah subhanahu wataala ba an mai kyau. Sai ya rubuta wasiya ya ba 'ya'yan shi, idan Allah ya karɓi ran shi, tunda tsufa ya zo mai, kuma shi ya san rayuwar shi gaba ɗaya bai taɓa aiki na alkhairi ba, ya ba da wasiya cewa idan Allah ya karɓi ran shi to a ƙona shi, kada a je a binne shi, a ƙona shi. In aka ƙona shi, to kai a kwashi toka a zuba cikin kogi ta tai da ruwa su tai da tokai. Me yasa ya wannan? Saboda kada a jefa cikin kabari a mai azaba kabari. Shi a fahimta shi azaba kabari nan ne Allah zai haɗuwa da mutum. Mun fahimta? Bai san Allah da ya anshi ranka ba, duk inda ya ga dama. Ba mutum ke yi accident naman shi ɗaya ɗaya ba, a rasa ma ina kasan yayi, amma kuma Allah zai mai azaba cikin kabari ba tare da an sa cikin kabarin ba, Allah zai mai azaba. To shi a fahimta shi ganin cewa in dai ba a sa shi cikin kabari ba, to ba za a mai azaba ba, ma'ana bai haɗu da Allah ba. Kai tsaye da ya rasu, yaran shi suka yi wannan, suka cika wannan wasiya, suka zuba cikin kogi, ruwa suka tai. Allah ya umarni mala'ika aka shi aka tattaro wannan tokai ta taro ni ɗaya. Allah ya umarni mala'ika aka busa ma wannan tokai rai, ta miƙe kawai, sai ga mutum ya miƙe, wancan da kuma wanda ya rasu. Allah subhanahu wataala ya tambaye shi, me yasa kai wannan? Sai ce, ya Allah, tsoronka ne yasa haka. A rayuwata ban taɓa aikata aiki na alkhairi ba, idan na haɗu da ka kuma na san za ka azabtar da ni, kai mai azaba ne. Sai Allah subhanahu wataala ya tambaya, dan haka ne kawai yayi wannan? Sai ce, dan haka ne ya Ubangiji. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, tai na gafarta maka. Tsananin tsoron da ya sa ka ji tsoro na habba ka san haɗe da kai, ka tai na gafarta maka. Sai Allah ya maida shi kuma ya ƙara faɗuwa ya mutu. Kaga irin wannan kissa ta wannan bawan Allah, sai da aka raya shi dan a tabbata Allah ya nuna mai cewa yana da iko akan komai. Kakan ga cewa an zuba tokarka cikin ruwa, kana ganin cewa ka tsira daga azaba Allah. Allah ya umarni aka sa mala'iku aka tattaro tokai, abin da ya bi ruwa ya wuce, Allah umarni da ruwan da tokar da mala'ikun da duka na Allah ne, duka Allah ya halicce su, ba abin da Allah ba iya. Aka tada shi ya miƙe, kuma aka mai tambayoyi, kuma ya ƙara haɗuwa ya mutu. Allah mai rahama ne, Allah mai tausayi ne, Allah yana jin tausan bawa kamar da hadisi ya tabbata, fiye da yadda mahaifiya ke jin tausan ɗanta. Allah na jin tausan bawa fiye da yadda mahaifiya ke jin tausan ɗan da ta haifa. Kenan ɗan da aka mace ta aihe shi, to kaga wani irin tausayi ne zaka siffantawa? Hadisi ya tabbata wasu bayan Allah mata guda biyu suka yi haɗa, sai suka koma gefe, kowace ce tana da jariri, sai suka aje jaririnsu suka koma gefe suka bar jariran. Sai kura ta lallaɓo ta ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yan ta cinye. Ko da suka zo sai wannan ta ce a ɗanki aka ɗauka, wannan ɗana ne. Kaga ai dai in dai da hankalinsu kowace ce ta san ɗan da ta haifa. To amma yanzu saboda kura ta ɗauki ɗaya, kowa na faɗa, wannan ta ce ɗanta ne, waccan ta ce ɗanta ne. Sai suka kai ƙara wurin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Sai Annabi Dawud ya yanke hukunci, ya ce babba ke za ki ɗauka wannan ɗan, saboda ni, saboda ke kika san zahin aihuwa, ki je ki ɗauki wannan ɗan. Sai Annabi Dawud ya ba ɗaya. Suka ga ita wannan ƙarama, sai ta ga wannan hukuncin bai mata daidai ba, sai ta je ta kai ƙara wurin Annabi Suleiman, ɗan ɗan Annabi Dawud. Sai Annabi Suleiman ya ce su zo su duka, kuma su zo da ɗan. Da suka zo da ɗan, sai Annabi Dawud ya ce ko ku yi haƙuri ku ba ɗaya daga cikinsu, ko Annabi Suleiman sai ce a nemo mana abin yanka in yanka ɗan guda biyu in raba muku. Ko da aka ɗauko za a yankawa, sai ɗaya ƙaramai ta zabura ta ce a bar shi a je a bata, a ba babbai, ita ta haƙura. Annabi Suleiman ya ce to wannan ɗan naki ne, ke da kika ce kin yi haƙuri a bata, wannan alama cewa tausan da kika ji a yanka shi ya nuna cewa ɗanki ne. Kaga wannan ƙarina ce ta nuna cewa a hankalce ya nuna cewa ya gano cewa tausan da ta ji ka a yanka ɗan nan, ta san ɗanta ne, amma tun da dai an muta an hita rigima, ta ce a yi haƙuri a bata ta je ta riƙe ɗan, in dai ɗan na raye a duniya. To ita ba abun baƙin ciki ba ne ba, amma a kashe shi gaba ɗaya, tunda malamai ke cewa kaga yanzu na ita ƙarama ce, ƙarshen ta aihuwa ce ta farko, kaga dole ta ji zahi ga ɗan da ta sha wahala, farkon wahala, farkon aihuwa, dole take jin wannan, ta yi jin tausayi fiye da wadda dama ta daɗe tana ta aihuwa. Gaba da gaba a yanka shi, duk wahala da ta yi, ta ce ta yi haƙuri a ji a mata, ita ta yi haƙuri. Annabi Suleiman ya ce to wannan ya nuna cewa wannan ɗan ba ke babban nan ba ɗanki ba ne, tunda har kika yarda a ma yanka, har kika yi shiru a yanka, amma wanda ta ji tausayi tana ganin cewa in ta bari aka yanka an mata asara, ta sha wahala kuma a yanka mata ɗa, gara a bar shi ko ba hannun wa yake, a bar shi dai ya rayu. To wannan kaɗan daga cikin isoshin Bani Isra'ila wanda ke nuna cewa Isra'ilawa Allah subhanahu wataala musu ni'imomi, amma saboda butulcin su Allah subhanahu wataala ke musu azaba ta irin wannan hanya. Nan za mu tsaya insha Allah, lokaci yayi, idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu yi da addu'a. Alaikum salam. In ya fara huɗu ba a yi nafila. Wannan idan mutum ya zo masallaci liman na huɗu ba, idan ya zanto cikin masallaci ne za a zaunawa, ko da liman na huɗu ba sai ka tashi ka yi nafila. Mun fahimta? Amma in waje ne wannan ba dole ba ne ba. In cikin haraba ne ko can ga hili kana iya zauna ka saurari huɗu ba, saboda yanzu huɗu ba ta hi nafila. Mun fahimta? Amma in ka shigo cikin masallaci to yanzu ana bin ka gaisuwa masallaci, dole ka yi raka'a guda biyu kafin ka zauna ka saurari huɗu ba. Mun fahimta? Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Lokacin da ana sallah, to sallar juma'a.
Na'am.
Nesa yake da lasfika.
Na'am.
To an yi guda. Sai An yi raka'a guda.
An yi raka'a guda. Na'am.
An yi huka kuma sai aka ɗauka.
Na'am.
To ya sallar shi take?
Ci gaba da zaya da sallah, ya kammala raka'a guda ɗaya da ake bin shi. Mun fahimta? Idan mutum ya zo sallar juma'a sai iske liman ya yi sallah raka'a guda ɗaya, raka'a nawa ake bin shi? Idan aka ɗauke wuta, in sauti na kai mai kammala, in sauti da kai mai zai kammala raka'a guda ɗaya. Mun fahimta? Idan kuma na zo masallacin juma'a Na iske raka'a ɗaya har an yi ta ta wuce ni, yanzu ɗaya ce zani wanda ake bina da liman ya sallame, ai ɗaya ake bina ko? To na tashi raka'a ɗaya zani kawowa. Idan na iske liman na tahiya, yana zaman tahiya sai ya sallame, in na tashi mizani? Eh, in na tashi mizani raka'a biyu zani, tunda na shiga tahiya, na shiga tare da liman. Raka'a biyu zani, azhar zani. Mun gane wannan mas'alai? Idan na tashi azhar zani, yanzu juma'a ta wuce ni, ba ni tashi in yi raka'a guda biyu kawai. So da yawa wannan abun na kauce mutane, sai ka tashi kawai da ka iske liman na tahiya, ko kuma ka iske ya ruku ya taso, wannan raka'a ta kubce maka ta ƙarshe. Kawai kai tsaye mutum da ya tashi, wasu sai ka ga ya raka'a guda biyu kawai ya sallame. Kuskure ne. Me za ka yi na wurin? Baka da sallar juma'a, saboda liman da ya taso daga ruku'i, sallolin juma'a sun wuce ka. Yanzu da ka tashi sallar azhar za ka yi. Sallar azhar, sallar me zan in koma an kama kad qamat salah? A'a, kawai tashi zan in yi raka guda huɗu. Mun fahimta? Na'am, na'am.
Malaka, kai ne kai kasuwanci, sai daga baya ka lura cewa ka zalunce shi.
A'a, ya zalunce shi ne. Na'am.
Sai daga baya ya lura da cewa ya zalunce shi.
Na'am.
Sai ya zama cewa kuna kunya da shi, in kan mai da mishi ta yi zai ɗauka da gangan ne.
Na'am.
A wannan lokacin.
Malamai ke cewa idan kana da haƙƙi ga haƙƙin wani gare ka, yanzu kana jin kunya ka maida mai wannan haƙƙin, ka san hanyar da za kai ka maida shi ba tare da ya gane kai ka ba da shi ba. Wane ne ka zalunce shi, yanzu kana tsoron ka zo ka kawo mai kuɗin nan ya gano kai azzalimi ne, ko ya zidda ma mutunci ko wani abu, ka maida mai kuɗin ta hanyar da bai gane cewa kai ka kawo su ba. Kai dai gaban Allah wannan kuɗin sun hita daga dukiyarka. Mun fahimta? Na'am. In aka? Na'am. Wannan matsala ce wadda ake ce ma sallah, me yake ce fara sallah ta biyu a cikin masallaci. A dan aka liman ya riga ya sallame, wasu su koma gefe kuma su yi sallar su. Wannan akwai malaman da suka ta cewa ba a yi. Masallaci jam'i ɗaya ake yi. Idan baka samu wani ba suka tai wani masallaci. Wasu malaman kuma suka yi sauƙi, suka ce kana koma kai dan uwan ku wani jam'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani bawan Allah ya shigo, yana annabi na zaune, sai wani shigo za ya sallah. Sai annabi ke cewa man yatasaddaqa ala hadha, wa za kama ma wannan ya mishi sadaka dan ya kama mishi ba samu ladan jam'i. Kaga ga wannan bawan Allah annabi ya ce mishi wa za ya kama mai. Wannan suka tai cewa ashe ya halitta in an gama sallah ku koma gehe ku yi sallah ku. Wasu kuma suka nuna cewa a'a, ba za ka yin sallah ba in an riga an yi sallah jami'i, ba za ku ƙara wani jami'i ba. Mun fahimta? Shine muka ce in muka duba da wancan hadisi, ka iya koma gehe da kai da wasu ku yi jami'i. In kuma ni kadai ne, sai in ta wani masallaci in samu jami'i. In ba in ko ina an gama sallah, to kaga yanzu ya zama dole gare ni in yi sallah ko ina. Mun gane? Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu da shi. Abin da muka faɗa kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka mu ikon akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك على كل شيء قدير، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.